Su ne zaka ji su a Izala, su ne zaka ji su a Ahlus Sunna, su ne zaka ji su a Ahlus Sunna lid-da'wati wal jihad, su ne zaka ji su a Boko Haram, su ne zaka ji su a Lakurawa, su ne zaka ji su a ISIS, su ne Daesh, tare da canzawan sunan gaba ɗaya in kaɗe su, masharabin su guda ɗaya ne. Ba can duk duniya haka suke, ba canji. Rumfar da ya musu kololuwa suke kallon sa Allah rantsuwa Ibnu Taymiyya, in ƙarfe shi an gama magana, an ƙare. Wasu daga cikin jagorori waɗanda suke 'yan siyasan sun fara ganewa, da yawa daga cikin 'yan boko sun gano fitinar ƙasar nan, fitinar arewacin Najeriya da fitinar duniya gaba ɗaya, wanda babu saɓani yau duka duniya in ka tambaya fitinar musulmai su waye fitinannu, wannan wahabiyan ne, bi ma fihim har da ƙasar Saudiya, da itirafin Waliyul Ahad Prince, itirafinsa cewa dole za mu rushe dukkan taɗarro da dukkan wani ideology na terrorism, za mu rushe shi da furcin bakinsa, kuma cewa ko da ɗan Abdul Wahabi ya dawo yanzu ba zai lizimta mana cewa mu bi shi akan wasu fatawoyinsa ba, da furucin bakinsa yana nan mun sha sawa. Da furucin su muna da bidiyo wanda ake gani cewa an yadda cewa Wahabiyya yau a duniya ita ce tushe na ta'addanci, tushe na terrorism, tushe na bala'in da musulmai suke ciki. An kulle kwakwalen mutane, mutane ba su da dama su yi tunani, ba su da dama su hango abin da suke ganin sa daidai. An hana su abu na farko da sunan addini, an sare hankali. Kar kai aiki da hankalinka, kar kai, kawai ka bi, shikenan. Title ɗinsu shine kun ghabiyan litakuna mu'minan, ka zama wawa sannan ka zama mu'min. Wannan shine title ɗin wahabiya, abin da suka shuka mutane kenan. Kun ghabiyan litakuna mu'minan, sai ka zama wawa ka zama mu'mini. Ƙarshe duk irin wannan abin shi ya haifu zaka ga suna canza suna kaman alhirba hawainiya, daga wannan launin su canza wannan launin su koma wannan launin. Su ne zaka ji su a Izala, su ne zaka ji su a Ahlus Sunna, su ne zaka ji su a Ahlus Sunna lid-da'wati wal jihad, su ne zaka ji su a Boko Haram, su ne zaka ji su a Lakurawa, su ne zaka ji su a ISIS, su ne Daesh, tare da canzawan sunan gaba ɗayan kaɗe su, masharabin su guda ɗaya ne. Ba can duk duniya haka suke, ba canji. Rumfar da ya musu kololuwa suke kallon sa Allah rantsuwa Ibnu Taymiyya, in ƙarfe shi an gama magana, an ƙare. Dukkan su da Lakurawan da Izalan da Wahabiyan da kowa, waye maman da suke tsotsan wannan gubar daga jikinsa? Ibnu Taymiyya. Maman hannun daman su kenan, maman su na hannun hagu dan Abdul Wahabi. Zaka sai ka ji an ce mutum ana karanta masa Kitabut Tauhidi, yana gamawa zai fara wani kafiri, wani mushriki, wani arni, ya guntsa, ya guntsa, ya guntsa, shikenan kana bashi makami sai ya halaka dan uwansa. Sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi gaskiya. Inna min akhwafi ma akhafu alaikum, abin da na fi ji muku tsoro, in ji Annabi, min rajulin, ku samu mutumin da qara alqur'ana, ko yaushe bakinsa Qur'ani, sunna, kaza kaza, wa kana rid'an lil Islami, ya zamanto a zahirin aikinsa kai ka ce kariya yake ba musulunci. Mu sunna za mu bi, mu ne Ahlus Sunna, mu ne masu Qur'ani, mu ne masu sunna, rid'an lil Islami. Manzo Allah ya ce sun man salaka min dinihi, sai ya fita ya bar addininsa, yarmi jarahu bishirki, kalli dan uwansa mushriki, mushriki. Annabi ya ce daga baya sai fita insaniyarsa na mutum, yuridu qatlahu, ya ɗau makami yana son ya kashe musulmi. Hadha ma ya hadus. To muna roƙon Allah, Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana doki, Allah tabaraka ta'ala ya yi mana damuwa. Barkan.